Jama'a, ina da saƙo mai muhimmanci musamman ga al'ummarmu na arewacin Najeriya. Wannan saƙo ne in dai kai ɗan arewa ne, musulmi ne, Kirista ne, mata, maza, matasa. Ina so ku tsaya ku saurari bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Wato arewacin Najeriya nan an bar mu a baya, dukanmu mun sani. Kullum kuma in za ka ji mutum ya magana, yana magana akan irin matsaloli da arewacin nan yake fuskanta. Amma ba abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin abu guda biyu: jahilci da talauci. Duk shi ya haifar da halin da arewacin Najeriya nan take ciki. So ya kamata mu zauna mu ga wani hanyoyi ne za mu magance waɗannan matsalolin nan. So ina kira ga 'yan uwana, musamman matasa, ya kamata mu zo mu haɗa kai. TikTokers ne, celebrities ne, actors, musamman mu mawaƙa. Abin da yasa nake wannan bidiyon, mu a shirye muke mu mawaƙa. Akwai ƙungiyar mu ta Murya Ɗaya wanda mun kafa ta ne musamman domin mu paying back to society. Mu dinga magana da yawun al'ummarmu, mu dinga gaya shugabanni cewa ga fa halin da mutanenmu suke ciki. Amma ba za mu iya haka ba sai mun haɗa kai, mun ji koken mutanenmu, menene yake damun su, wanda mun sani. So ina so da Allah ya isar mun da wannan saƙo, musamman TikTokers, na ga akwai masu magana, mutane su saurare su. Da 'yan siyasa matasa, mu ajiye differences ɗinmu, mu ajiye siyasar mu a gefe, mu zo mu yi wa arewa aiki tuƙuru. Abin da yasa nake faɗan haka, ba wai sai lokacin siyasa ko zaɓe ya zo ba, yanzu ya kamata mu haɗa kai. Maganar zage-zage, maganar comment, wayoyin cikin mu duk mu ƙyale su. Mu zo mutanen da suke faɗa a ji, akwai wanda mutanen da ba su je makaranta ba, amma za ga suna da tunani mai kyau. To a kirawo su mu zo mu zauna. Yaya za mu fara magance matsalolinmu? Babu wanda zai mana in ba mu muka yi wa kanmu ba. In za a shekara 100 a yanda arewacin ƙasar nan Najeriya take tafiya, wallahi ba abun da zai canza. So yanzu ne ya kamata mu kafa foundation wanda 'ya'yanmu, jikokinmu za su zo su mora. Amma in muka daga ta shugabancinmu, shugabanninmu, wallahi ba abun da za su iya mana. Mu ne za mu magance matsalolinmu. Saboda haka da Allah wannan saƙon in ka ji ko kin ji, tuntuɓe ni ta comment, a rubuta mun tagging ɗin mutanen da ake gani ya kamata mu tuntuɓa, musamman TikTokers. Ta yaya za mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi? Mu ƙungiyar mawaƙa a shirye muke mu zauna da ku. Ya za mu yi waƙoƙi da za su isa da saƙuna? Ya za a yi maganganu? Ya za a haɗa kai dai wanda in ko ɗan siyasa ne ya zo ɗan takara, a ce mu ƙungiyoyinmu na arewa da yawun 'yan arewa ga abubuwan da muke so, shekara ta farko kai mana, shekara ta biyu har ta huɗu. In ba kai mana ba, dama agreement ne, duk 'yan kudu suna yin wannan abubuwa. So ya kamata da Allah duk wannan hassada, ƙyashi da muke wa junanmu mu aje shi a gefe. Ya kamata yanda muke da yawa a arewa, ko celebrities ne, ko ɗan kasuwa ne, ko waye, in ɗan uwanka ne ɗan arewa, mu zo mu haɗu mu dafa mai ya kai gaci. Ba kawai mu dinga jin haushi wane ya zama wane ba, duk mu ajiye wannan aside. Mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ciyar da arewa gaba. Mu gaya shugabanninmu ga koken mutanenmu, ga abin da yake damun su, ga kuma hanyoyi da muke gani ya kamata a magance su. Wannan kira ne ga babban murya ga 'yan uwana matasa, musamman matasa wayanda suke arewacin Najeriya, musulmi ne, Kirista ne, duk a ajiye ɓangaranci, a zo a haɗu a yi wa arewa aiki. Da Allah in kun ji saƙon nan ku ba mu shawarwari ta yaya za mu yi. Ina neman su, akwai mutane masu basira, masu hazaƙa, masu hangen nesa a cikin matasanmu na arewa. Ina ganin ana ta bayani sai na ga wani ya to ɓangarancin nan bari kai mu ko ina ba, hasada ba ta kai mu ko ina ba, ƙyashi, zagin juna, duk ba inda zai kai mu. Menene hanyoyi da ya kamata mu bi domin mu magance matsalolinmu na arewa? Ga su nan barkatai, in muka fara lissafa su sai mu sati ba mu gama ba. So ya kamata mu fara magana ta hanyoyi. Wani hanyoyi ne za mu, damar da Allah ya ba mu ta mu in muka yi waƙa ko muka yi magana ana saurara. Ta kai in kai bidiyo ana saurara. To kai amfani da damar nan domin ka ciyar da mutanen ka gaba. Wannan shine saƙona. Da Allah ina buƙatar shawarwari ta hanyoyin da za mu bi domin mu ga wannan abu mun samu nasara. Ƙofar mu a buɗe take, musamman kamar yadda na faɗa, ni ne nake jagorantar ƙungiya ta Murya Ɗaya ta mawaƙa. A shirye muke mu zauna da kowa domin a ba mu shawarwari ta hanyoyi da za mu bi domin magance wannan matsaloli na arewa. Sun ishe mu.